Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji El Rufa'i ya gane da jigajigan PDP da SDP a jihar Katsina. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jagora a jam'iyyar SDP, Malam Nasir El Rufa'i, ya gane da jigajigan jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Katsina, Dr. Mustapha Inuwa, a garin Katsina. A cikin zaman akwai shugabannin jam'iyyar SDP na jihar Katsina, Alhaji Bello Safna. Malam Nasir El Rufa'i yana ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasar Najeriya da suke nuna buƙatar a yi haɗakan jam'iyyun adawa domin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Bayan ganawar da ya yi da shugabannin PDP da SDP na jihar Katsina, ya zanta da DW kamar yadda za ku ji kaɗan daga cikin bayaninsa.
Tun da Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya, Najeriya ta fara komawa baya. Rashin tsaro ya ƙaru, tattalin arziki ya mutu, mutane attajirai sun tsiyace, sannan ga ƙabilanci wurjanjan. Mutum ya tashi, duk wanda zai ba wani babban mukami a gwamnati sai wanda ya sani ko ɗan ƙabilar shi.
Amma sun musanta wannan zargin.
A to, su musanta, amma mutanen Najeriya ai ba shashashu ba ne. Babu yadda za a ce mutum sunanka kaza, a ce a'a, daga Katsina kake. Ku mutanen Katsina kun san ai ba Katsina ba ne. Wannan irin zalunci da ƙabilanci da sata da muka ga ana yi, ba abin da jam'iyyar APC aka yi ta don a yi haka ba. Jam'iyyar SDP yanzu ta zama jam'iyyar ceton al'umma daga zalunci. So duk wanda jam'iyyar shi ta zalunce shi ko ta mishi abin da bai kamata ba, inda kawai yake ganin zai samu adalci shine jam'iyyar SDP. Saboda haka kar ka ji mamakin waɗanda ka gani a ɗakin nan da kuma wasu ma da ba sa nan, amma muna nan muna aiki da su da tsakan dare da asusubahi, duka muna kulle-kullenmu domin mu ceci jam'iyyar, mu ceci al'ummanmu na arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya ga wannan hali na ƙaƙanikayi da wannan gwamnatin ta samu ciki. Kowane jiha ka je, za ga mutane na layi suna son katin jam'iyyar SDP domin an gaji da zaluncin tsofaffin jam'iyyun nan na PDP da APC. Kuma mutane sun kalli irin shugabannin da suke zuwa sabuwar jam'iyyar nan ta SDP, suna da yaƙinin cewa za a yi adalci, za a riƙe amanan mutane, za a cire mutane daga halin ƙaƙanikai, za a yi maganin.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.